Jihadi gaskiyar ma'anar yaƙi da kai da al'umma. Lokacin da aka ji kalmar jihadi, mutane da yawa suna tunanin yaƙi ko kuma tashin hankali. Amma tambaya a nan ita ce, shin wannan ita ce gaskiyar ma'anar kalmar jihadi? A yau insha Allahu za mu shiga wani mataki mai matuƙar muhimmanci a tarihin Shehu Usmana ɗan Fodiyo. Lokacin da aka fara jihadi, amma ba yadda mutane da yawa suke tunani ba. Mene ne jihadi a gaskiyar magana? Kalmar jihadi kalmar Larabci ce, tana nufin ƙoƙari, gwagwarmaya, ƙoƙari don gyara kai da al'umma, ba wai yaƙi kawai ba. Wannan shi ne abin da yake fara zuwa hankulan mutane da tunaninsu, hatta maƙiyan Musulunci da zarar sun ji kalmar jihadi, abin da yake bayyana a gare su shi ne a ɗauki mataki a fara kashe waɗanda suke ba musulmi ba. A Musulunci akwai nau'o'i daban-daban na jihadi. Na farko, jihadi na zuciya, ka yaƙi sha'awarka, ka guji zina idan kai matashi ne ko ke matashiya, ka guji damfara ko yaudara. Jihadi na ilimi shi ne ka yaɗa gaskiya a duk inda ka tsinci kanka. Kar ka ga gaskiya amma sabida mutanen da kake tare da su ba sa bin gaskiya, kai ma ka ƙi binta. Duk inda ka ganta ka ɗauke ta. Abu na uku, jihadi na zamantakewa, shi ne a duk inda ka tsinci kanka to ka yi ƙoƙari ka gyara al'umma ta hanyar kyautata musu, ta hanyar ɗora su a kan abin da yake shi ne daidai da kuma gargaɗinsu da barin abin da yake saɓaninsa. A cikin ma'anar kalmar jihadi, yaƙi na ƙarshe ne, ba farkon hanya ba. Shehu ya fara da yaɗa ilimi da yin wa'azi da kuma ƙoƙarin gina mutane a kan gyaran zuciya. Wannan shi ne ainihin jihadi. Duk lokacin da mutum ya kiyaye waɗannan, to komai yana zuwa ne da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam jihadinsa na ƙoƙarin gyara mutane shi ya fi yawa a kan na yaƙe-yaƙe. Da yawa mutanen da suka shiga Musulunci sun shiga ne a bisa ga kyawawan koyarwa wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu da kyautatawa maimakon da takobi. Me ya sa aka isa ga jihadi a lokacin Shehu ɗan Fodiyo? Bayan ya yi hijira sakamakon takurawa da musgunawa da kora, abubuwa sun ƙara tsananta. An ci gaba da takura mabiyansa, an hana su ‘yancin addini, an fara tsoratar da su. A nan ne aka kai ga matakin kare kai. Amma mu fahimta sosai, ba domin iko ba ne da mallakan muhalli ko karɓan mulki, ba domin dukiya ba ne, sai domin kare gaskiya da addini. Misali na yau a kan siyasa, idan aka hana mutane haƙƙinsu, idan aka hana su gaskiya, a duniya a yau mutane suna neman ‘yanci, kare haƙƙinsu. Wannan yana nuna cewa kare gaskiya yana da daraja a ko'ina. Jihadi ba tashin hankali ba ne kamar yadda ake fassarawa. Abu mafi muhimmanci da ya kamata ka fahimta shi ne, jihadi ba tashin hankali ba ne ba tare da ƙa'ida ba. A koyarwar Shehu, ba a cutar da marasa lafiya, ba a zalunci, ana bin ƙa'idojin addini. Wannan ya bambanta da abin da wasu suke yi a yau, suna kiran shi jihadi, alhali ba haka ba ne. Muhimmin saƙo wanda ya shafi ɗabi'a da za mu ɗauka a nan shi ne, duk wani abu da ya haɗa da kashe marasa lafiya, tada hankali, lalata al'umma, na kawo kayan shaiɗanci, kayan fitsara da kayan shaye-shaye da kuma lalata tarbiyya. A don haka yaƙi da waɗannan abubuwan shi ma tamkar yin jihadi ne.
Darasi ga matasan Arewa da za mu ɗauka shi ne, yanzu mu dawo ga rayuwarmu ta yau, wane irin jihadi ne ake buƙata daga gare ka? Ɗaukan makami ka farwa waɗanda ba musulmi ba, ko kuma zagin ɗan uwanka wanda yake a jam'iyya mabambanciya ta siyasa? Ka yaƙi son zuciya, ka guji zina da kuma kuɗin haram, sabida mun tsinci kanmu a mawuyacin hali. Sabida talauci, mutane suna ji suna gani za su bi dukiya ido rufe, wadda sun san cewa binta bin hanyar haram ne, amma sabida za su samu dukiya sai su bi. Ka guji yin damfara, abin da ka san ba haka yake ba ko mara kyau ne, ka lulluɓe shi ka siyarwa da mutane, ko ka jawo mutane su shiga ciki, wanda ka san zai sa su rasa dukiyarsu da kuma abin da suka mallaka na kare mutuncinsu. Ka nemi ilimi, ka inganta rayuwarka, sabida rayuwa in babu ilimi ya zama rayuwa cikin jahilci kenan. Ilimi shi ne ginshiƙin abin da zai sa ka bambance tsakanin gaskiya da ƙarya da mai kyau da mara kyau. Ka gane tsakanin duhu da haske. Shi ya sa muka samu mutane suna ɓullowa daga al'amura daban-daban na addini, na siyasa, na kuɗi, suna yaudarar matasanmu har da manya ma, ba don komai ba sai don rashin ilimi. Ka zama mai amfani ga al'umma ba mai cutar da ita ba. A guji shaye-shaye, a guji zinace-zinace, a guji ihu da surutu akan ayyukan banza wanda ba za su amfane ka ba, bare iyayenka ko al'ummarka ko kuma uwa uba addininka. Wannan shi ne jihadi na gaskiya a zamanin yau. Jihadi ba ya farawa da makami, yana farawa ne da zuciya. Idan ka gyara kanka, ka riga ka fara babban jihadi. Wannan shi ne abin da Usmanu ɗan Fodiyo ya koya mana. A episode na gaba insha Allahu za mu ga yadda aka fara gina al'umma mai adalci bayan wannan gwagwarmaya da aka sha. Kafuwar daula ta fara ne da sauya al'umma. Idan ka fahimci wannan darasi, ka sani cewa mafi girman yaƙi shi ne wanda kake yi da kanka. Ka yi subscribe a channel ɗinmu ta Deen 360 idan wannan shi ne karon farko da ka samu tasharmu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo kuma ya ilmantar da kai, to ka yi ƙoƙari ka yi sharing saboda mutane da yawa su gani su ma su amfana. Mu haɗu a episode na.